Cikakken tarihin Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata an haife shi a shekarar 1931 a garin Kano. Ɗan fitaccen attajirin nan ne Alhassan Ɗantata, wanda ya kasance mafi arziki a Afirka ta Yamma a zamaninsa. Ya fara karatu a Dala Primary School da ke Kano. Bayan rasuwar mahaifinsa a 1955, ya fara jagorantar harkokin kasuwanci. Ya samu horo sosai a fannin kasuwanci da shugabanci tun yana ƙaramin yaro. Ya ci gaba da kafa kamfanoni masu zaman kansu, ciki har da Ɗantata and Sawoe Construction Limited, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin gine-gine a Najeriya, Express Petroleum and Gas Company Limited, Ɗantata Food and Allied Products Limited. Haka kuma ya daɗe yana wakiltar manyan kamfanonin duniya a Najeriya. An naɗa shi ministan noma da albarkatun ƙasa a lokacin mulkin soja na Janar Yakubu Gowon. Ya kuma zama babba a majalisar direbobin CBN da Nigeria Industrial Development Bank, wato NIDB. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya kafa gidauniyar Aminu Ɗantata Foundation mai tallafawa marasa galihu, ɗalibai da asibitoci. Ya gina makarantu, masallatai, asibitoci da ruwan sha a yankuna da dama. Ya fi ba da agaji ba tare da hayaniya ko neman yabo ba. Haka zalika ya samu lambar girmamawa ta ƙasa, wato CON. Gwamnati da ƙungiyoyi daban-daban sun girmama shi bisa gaskiya da tsoron Allah da tausayi. Alhaji Aminu Ɗantata mutum ne mai sanyin hali, nutsuwa da riƙon amana. A shekarun baya-bayan nan ya ja hankalin jama'a, yana rayuwa cikin nutsuwa da kula da gidauniyarsa. Alhaji Aminu Ɗantata na daga cikin 'yan kasuwa da shugabanni masu tarihi da girma a Najeriya. Rayuwarsa tana koyar da darasi kan ayyuka tuƙuru, taimakon jama'a da gaskiya a harkokin rayuwa. Gaddafi Isiyaku Muhammad, MGR Broadcast.